A wannan martani ne zuwa ga Malam Yahaya As-Salafi. Nanu atba'ud dalil, mu ƴaƴa ne na dalili. Nanu abna'ud dalil, sannan mu ƴaƴa ne na dalili, mu mabiya ne na dalili. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil. Wanda ya faɗi magana kawai ya kawo dalili. In babu dalili a magana, maganarka ta zama wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Mu Ahlus sunna ne. Ba abin da muke bi illa alqur'anu was sunna, shine Qur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqidar mu ita ce idza sahal hadisu fa huwa mazhabuna. Idan hadisi ya inganta shine mazhabar mu. Idan ga ayar Allah ga hadisin manzon Allah, to za mu iya ɗaukan maganar kowa mu aje ta a gefe in ta ci karo da ayar Allah ko da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka zan bar ku da abin da shi Malam Yahaya As-Salafi Tudun Wada Kaduna ya faɗa. To daga nan kuma sai mu zo mu yi mai martani insha Allah rabbi. Bari mu sanya muku kuji.
Wata sabuwar bidiya da ta shigo ne, na fatan gane cewa wai in aka yi rasuwa to sai a sanya a shirya kyamarori, duk wanda ya zo ta'aziyya sai a miƙa mai loudspeaker ana ɗaukan shi, an gane? Yana yin wasu bayanai ana ɗauka, yana yin wasu bayanai ana ɗauka, har ma kaga a wajen an faɗa abin da bai dace ba. Gaskiya irin wannan ya saba ma sunna tsakani da Allah kenan.
To za mu bi maganan gaba bayan gaba ne. Malam Yahaya As-Salafi, man qala qawlan fa alaihi bid dalil. Duk wanda ya kawo magana, yayi magana to ya kawo dalili. Me dalilin ka a Qur'ani da hadisi? Ka nuna mana a Qur'ani da hadisi inda aka ce idan an kafa kyamara bayan an yi rasuwa wani ya zo wajen ta'aziyya ya yi magana ko ya ɗan yi faɗakarwa, ka faɗa mana inda aka ce wannan bid'a ne. Ko ka kawo mana ijma'in malamai. Bilallazi duk duniya babu wanda ya taɓa faɗan wannan maganan sai kai. Kuma wannan maganan ba ta a Qur'ani, kuma wannan maganan ba ta a hadisi, wannan maganan taka ba ta a ijma'in malamai. To ina ka samo haka ya koma bid'a? Saboda bid'antar da mutane ba shi da wahala a wurin ku. Malam Yaya As-Salafi, Malam Yaya As-Salafi, saboda bid'antar da mutane ku komai za ku ce bid'a ne. Waye ce haka bid'a ne? Waye bid'antar da haka? A ƙarshe ma har zaka zo ka haramta, wanda halatta abu da haramta abu bai tabbata a hannun kowa ba sai Allah sai manzon Allah. Ina ka samu wannan? To saboda haka wannan magana ce kawai ka ɗauko ta a cikin aljihunka, kuma wallahi alazim wannan magana ta gabata da tushe, wannan magana ta gabata da asali, kuma wannan maganan kawai magana ce ta shiriri, ta magana ce ta shirme. Babu wani dalili na Qur'ani ko na hadisi da ya nuna cewa dan an yi ta'aziyya, an zo an zauna a wurin ta'aziyya, dan mutane sun zo sun faɗakar da mutane. Shin ba Allah ba ne ya ce wa zakir fa inda zikra tanfa'ul mu'minin? Ku tunasar domin tunasarwa tana amfanin mumini. Ni bari in kawo maka ayoyi da suka tabbatar da in an zauna wajen ta'aziyya mutane sun zo sun faɗakar sun yi addu'a ba haramun ba ne. Kai ka kawo min aya ko hadisi. Aya ta farko Allah ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Ku tunasar domin tunasarwa tana amfanin mumini. In an zo wajen ta'aziyyan nan, in an kafa kyamara, abubuwa guda biyu ake. Na farko a faɗa kyawawan ayyukan mamaci, kuma annabi ya ba da uzkuru mahasina mautakum, ku ambata kyawawan abubuwa na matattunku. Abu na farko kenan. Abu na biyu, za a yi nasiha a ce ku sani duniya fa mai karewa ce, mai aiki na ƙwarai. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, ko malam mai zuhudi yana cewa wa duniya na wa in minna ilaiha wa dalibi hal mata'u ilan qidai. Ko ba haka ba? Kuma manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku zama masu ainihin gudun duniya, sannan ku zama masu tuna mutuwarku, masu tuna lahira. Ku rayu a duniya kamar ba za ku mutu ba, sannan kuma ku koma ga Allah kamar yau za ku ainihin ku rayu a duniya kamar ba za ku mutu ba, sannan ku ƙaunanci lahiran ku kamar yau za ku mutu. An fahimta ku? To saboda haka ba ka da wani dalili. Aya ta gaba Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk wanda ya zo wajen ta'aziyya ba abin da yake faɗa sai kalamai na addu'a. Kuma Allah ya ce ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Me Allah zai yi da ku ba dan addu'an ku ba? To saboda haka baka da wani dalili Yahaya As-Salafi, baka da dalili akan wannan. Wannan magana a cikin aljihun ka ɗauko, in kuma kana da dalili ka buɗe mana littafi ka karanta, ko ka kawo aya ko ka kawo hadisi kamar yadda mu muka kawo yanzu. Bari mu je gaba ta gaba.
Abin da ya kawo ka mai ta'aziyya, da zarar an yi rasuwa, rasuwa ba wajen wasa ba ne, rasuwa ba wajen tambaya ba ne ana surutu. Kawai abin da ya kawo ka yi ta'aziyya, kana gama ta'aziyyar nan ka wuce.
Kada a zo ana tattauna harkar siyasa a wajen ta'aziyya. Ko a zo ka ga wani dan bid'a yana yada da'awan shi. Akwai dan bid'a da na ji fa yana yada da'awan shi.
Kawun mu zo zance akan maganar dan bid'a, Malam Yahaya, ka san a siyasatu min addini, a siyasa tana cikin addini. Akwai littafi ma al-imamatu as-siyasatu wal imamatu Ali. Siyasa da kuma limancin Imamu Ali. Siyasa tana da muhimmanci a cikin addini. Dan a zo wajen ta'aziyya an yi magana akan siyasa, me ma'anan siyasa? Yaya za a yi a gyara zamantakewa da mu'amalan al'umma? Ka cire mana. Yaya za a yi a gyara mu'amalan al'umma? Ka cire shi ne. Ya za a yi a gyara mu'amalan al'umma? To siyasa, dan an zo wajen me yake da suna, ta'aziyya an yi magana akan siyasa, ko ɗan siyasa ya zo ya samu dama ya zo wajen, kana neman shi baka taɓa ganin shi ba ko baka gan shi ba, ka samu dama a wurin dan ka mai nasiha, wallahi ba laifi ba ne. Dan ka ce mai ya gyara wasu abubuwa da yake yi, wallahi ba laifi ba ne. Saboda haka ni ban ga wani abun bid'antarwa ba, ban ga abin da bai dace ba. Zamani ne ya zo da haka. Da da babu kyamaran ina ake yin haka? Abin da ba kwa gane kenan ku wahabiyawa da ɗan ƙaramin ilimin ku. La tasubbu dahra fa inna Allahu huwa dahra. Kada ku zagi zamani domin Allah shine zamani. Yanzu abin da zamani ya kawo kenan, tunda zamani ya kawo, Allah ne ya kawo. Waye kuma zamanin? Shine Allah. Da kake maganar yan bid'a, kana bani mamaki wallahi Yahaya As-Salafi. Yan bid'an da kake zagi dai su ne malamanka. Ni na yi makaranta tare da kai, mun yi aji tare da kai makarantar Tireta. A makarantar Tireta malaman da suka koyar da kai guda uku ne. Gara ni Malam Tireta kawai ya koyar da ni. Malam Umar Albasawi bai koyar da ni ba. Kai ko Malam Umar Albasawi malamin ka ne. Malam Umar Albasawi kuma ɗan ɗariƙa ne. Domin yana salatul fati, yana sallah a masallacin ɗariƙa, sannan kuma Malam Umar Albasawi yana zuwa maulidi, ko malamin ka ne, kuma baka isa ka ce ba malamin ka ba ne. In zaka dubi ƴan ɗariƙa ka ce musu ƴan bid'a ko ka zage su, ƴan bid'a sun gama maka komai. Yahaya As-Salafi, Malam Abdulkarim Hashim Bindawa da su yanzu kake ƙoƙarin kushewa sun zo wajen, shi ma ya koyar da kai. Malamin ka ne. Waɗanda kake kalla ka ce musu ƴan bid'an sun gama maka komai. Domin ilimin da kake tunƙawo da shi, wallahi tallahi babu wani ɗan izala da ya koyar da kai. Na rantsi da girman Allah, duka aure ƴan ɗariƙa kai. Domin baka yi makaranta na zamaniya ba, baka yi jami'a ba, baka yi a zaure ka je kai karatu waje ƴan ɗariƙa, su ne abin zagi. Daga zauren Malam Tireta sai zauren, daga zauren Malam Abdulkarim sai ka tsallake ka dawo zauren Malam Tireta. Malam Tireta ya koyar da kai, Malam Salisu Alƙali ɗan shi ya koyar da kai, sannan Malam Umar Albasawi ya koyar da kai. Saboda haka baka da wani baki da zaka ce da zaka rinka faɗa akan ƴan biɗa, kana kira ƴan ɗariƙa da ƴan biɗa. Bari mu
Wannan bidiya da ya zo ma saboda ya wulaƙanta malamin sunna sai ya salatul fati. A nan wajen babu karatun da yana cikin kace da Allah wane nan fa ka san wajena ne, salatul fati kuma haramun ne.
To bari mu matsaya na kuɗa biyu. Ai in kai baka san darajar shi wannan malami da ya zo kake kira dan biɗa, ma'ana yaya na shi Sallallahu Abdullahi bai baro ta ba, shi Malam Musa ya san shi. Domin shi Malam Musa bai ma kai matakin ɗalibin wannan ɗan biɗa da kai kira biɗa ba, a ɗalibin ɗaliban shi ne. In baka sani ba ka sani, shi Malam Musa ya yi karatu a hannun ɗaliban shi wannan wanda ya zo ɗin, shi yaya na shi Sallallahu Abdullahi baro ta. To in kai baka ganin darajar su, shi yana ganin darajar shi. Yo, in kai baka san muhimmancin shi ba, shi bai san muhimmancin. Saboda tsabagen rashin adalci irin naka na Yahaya As-Salafi, idan ya zo ya karanta salatul fati, wa ya ce kada ya karanta salatul fati? In har zan zo cikin wahabiyawa in ki karanta salatul fati, ashe na cika munafiki kenan. Kamar yadda in ba wahabi ya shigo cikin yan ɗariƙa ba a hana shi shi ma ya karanta duk salatin da ya ga dama ba, ba a hanawa. To ya kuma shi batijjani idan ya shiga cikin wahabiyawa ba zai karanta salatul fati ba? To ai duk ya kuma shi batijjani idan ya shiga cikin wahabiyawa ba zai karanta salatul fati ba? Duk batijjanin da zai shiga cikin wahabiyawa ya kasa karanta salatul fati munafiki ne. Kana ma tsoron su kenan. Kana ma tsoron ka karanta kenan, baka ma yadda da abin da kake kai ke ba. Wannan ya nuna maka da cewa shi wannan da kake kira dan bid'an ba munafiki ba ne a ɗariƙar Tijjaniya. Sannan ko bari ka sani, wayannan malaman da kake gani ba iyayensu ba duk ba ƴan izala ba ne. Ko ita maman Malam Musa Asad in kai suka ce mana ƴar izala ce, ba ƴar izala bace. Maman Malam Musa Asad suna ƴar ɗariƙa ce. Domin shi kanshi Malam Musa Asad ya faɗa, akwai bidiyon yana yawo, a lokacin da mahaifinsu ya rasu, lokacin da Malam Musa ya shiga cikin harkan karatu, Ya faɗa ya ce ainihin mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta danƙa shi a hannun Malam Abdulkarim, wanda shi yanzu shine limamin masallacin da Shehu Ɗahiru Bauchi ke tafsiri. Ta ce gashi na kawo ɗana ka.